Assalamu alaikum wa rahmatullah. A gurguje insha Allahu zan yi mana bayani ne akan yadda za ka yi connecting Bitget Wallet Lite ɗinka akan Aptos Network domin claiming na Tomarket ɗinka da ka samu, da kuma wannan airdrop da za su ƙara rabawa na listing season, yanda za ka yi upgrading level ɗinka ka kai zuwa silver, domin ka ga shi wannan season ɗin sun ce sai wanda ya kai silver za su ba mawa. So muka duba wannan account ɗin yana bronze level ne, wanda kuma kamar yadda suka yi magana dole sai ka kai silver. So idan muna so mu kai silver kuma muna da buƙatar star da za mu yi upgrading daga wannan silver level ɗin da daga bronze ya kasance mun kai zuwa shi wannan mataki na silver da ake da buƙata. So shi ne zan nuna mana insha Allahu shi ma hanyar da zaka bi ka yi amfani da Aptos, wato AFT, lokaci guda ka mallaki ita wannan star ɗin da za ta baka daman da za ka yi upgrading shi ma ka kai zuwa silver level domin ka sami airdrop ɗin da za a raba na shi wannan listing season ɗin. Da farko yanda za ka yi connecting ɗin ita wallet ɗin naka, kawai da zaran ka danna connect, in dai har ka riga da ka yi rijista da ita wannan Bitget Wallet Lite wadda muka saka link ɗinta muke ta sakawa tuntuni, kuma yanzu ma zan ƙara sa link ɗinta a description ɗin wannan bidiyo ɗin. So idan kai clicking zaka buɗe ta a cikin Telegram ɗinka. So idan ka tashi yin connecting, kamar yadda muke gani, in kai clicking za ta yi redirecting ɗinka ta kawo ka cikin ita Bitget Wallet ta kan Telegram ne. Ita wannan ba wai normal application bane da ake downloading a cikin Play Store. A'a, ita akan Telegram take. So gashi kaga zaka danna authorize. Da zaran ka danna wannan authorize, kamar yadda muke gani, za ta ce ka yi confirming wannan approval na connection da kake so ka yi da Tomarket app ɗinka. Shikenan, sai ka ce confirm. Ka yi clicking wurin confirm, za su nemi ka shigar da pin na ita wannan wallet ɗin taka. So da zarar ka shigar da pin ɗinka, za ka ga redirecting ɗinka back, ya dawo da kai cikin Tomarket app naka, ya kuma yi connecting. Kun ga yanzu ga wallet ɗinmu ta riga da ta yi connecting. So da zarar an fara claiming, wato za su ba da dama ranar 19 ga wata ne a fara claiming. Shikenan, za ka zo ka danna wurin claim ɗin nan. Kana danna wurin claim, za mu ga yanzu it will be available soon. So da zaran ka danna wurin claim, insha Allah za su ba da dama kai claiming, wanda shi ma za mu yi wa 'yan uwa bidiyo na musamman ne yadda za su yi claiming. So amma kuma domin mutum ya samu shi ƙarin Toma airdrop ɗin, kamar yadda na faɗa a wannan airdrop na listing season da za su yi, wanda kamar yadda muke ta ƙara faɗa, wannan listing season airdrop ɗin da za su yi akwai yiwuwar ya fi na baya yawa, ka samu abin da ya fi na baya yawa. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka kai wannan mataki ɗin na silver, domin shine the most important key na wannan airdrop ɗin. Sai sauran su kuma keys waɗanda za su yi amfani da su, akwai wannan spine da ake yi da kuma task ɗinka, da kuma wannan da suka saka, wannan golden ticket, wanda shi ma zaka iya purchasing ɗin shi akan star guda 250 insha Allah. So wannan ɗin shi wannan kamar yadda na faɗa mana cewa abin da muke da buƙata star ne domin mu yi upgrading level ɗinmu. So idan muka zo ita star ɗin, a baya na yi bidiyo wanda na nuna mana hanyoyin task da wasu sauran hanyoyi na spine da zaka iya samun ita star ɗin domin ka yi upgrading level. So amma yanzu kamar yadda na faɗa, zan nuna mana ne ta hanyar yin amfani da shi Aptos, wato AFT. Kamar yadda muke gani a nan gurin, zaka yi catching the falling star 40x na star ɗin da 0.05 AFT, wanda wannan 0.05 AFT ɗin bai wuce 0.7 dala ba a kuɗinmu na Najeriya, I mean a dala 0.07 dala. Kun ga bai fi 1000 naira ba kenan. So wannan insha Allah shine hanya mafi sauƙi wanda sharp sharp zaka yi upgrading level ɗinka idan ka sama ita wannan star ɗin. So ya ake? Da farko kana buƙatar dai, kamar yadda na faɗa, ya kasance ka tabbatar ka saita ita Bitget Wallet Lite naka. Kamar yadda muke gani, ga Bitget Wallet Lite namu ina kan buɗewa, bara ya buɗe mana. Saita ta ɗin shine kawai ka yi clicking ɗin wannan link ɗin. Kai clicking ɗin shi, zai buɗe maka akan Telegram. In ya buɗe maka, za su ce ka saka pin ɗinka wanda zaka ke shiga da shi. Bayan ka sa pin ka maimaita, so za ta buɗe maka kamar haka. So idan ta buɗe maka kamar haka, kana da buƙatar wannan AFT ɗin, wato shi coins na Aptos kenan, AFT gashi at least 0.05, wanda wannan 0.05 ɗin kamar yadda na faɗa mana gashi bai wuce 0.7 dala ba. Yanzu 0.068 ne ma saboda kasuwa ta ɗanyi ƙasa. Kun gashi Aptos ɗin ya dawo 13.51, wanda ya kai da har kusan $14. So gaba ɗaya dai kun ga gashi 0.05 ɗin bai wuce 0.7 dala ba. So zai ishe ka kai wancan transaction ɗin. So amma make sure kafin ka tura da shi wannan AFT ɗin, ko dai ka saya ta hanyar star da suke sawa ko kuma ta hanyar bumburutu. Misali, idan ka zo nan wurin task, zaka ga akwai hanyar da ake iya sayan shi a wurin task. In ka zo wurin task, akwai hanyar da ake iya sayan shi da Telegram star. A nan wurin task zaka ga in kana da Telegram star guda 120, za su baka 0.1 AFT. Gashi a nan wurin ina ga akwai inda suka ce buy AFT ɗin with star. Gashi nan, gashi muka gani, buy AFT with Telegram stars. Gashi nan za ma su baka wannan point ɗin guda 1000 idan ka saya.
So in ka danna start, za ka ga sun nuna maka ka biya star guda 120 sai a baka 0.1. So amma gaskiya wannan yana da ɗan tsada akan idan zaka siyo a exchange ne. Saboda ita wannan star ɗin guda 120 za mu ga ta kai kusan price ɗinta ya kai kusan 0 in dollar, ina ga ta kai kusan in ton, I mean in ton za ta kai kusan 0.2 wani abu na ton, wanda dai bambancin price ɗin da yake tsakani gaskiya ya kai kusan 0.5 dollar. Shi wannan 0.0 in ka ce za ka yi, I mean 0.1 ɗin, yanzu anan za su baka 0.1 akan star 120. So can kuma idan ka je a exchange za ka sayo, nan price ɗinta zai kama kusan 1.8 dala ne, amma idan ka je a exchange kuma za ka siyo, 0.1 ɗin bai fi 1.3 ba. Kun ga akwai bambancin kusan 0.5 dala, akwai bambancin kusan 0.5 dala. 0.5 dala ta kai kusan naira 800 a kuɗin Najeriya. So kun ga abin da zaka siya gaba ɗaya bai fi na 2000, a ce ka samu ƙarin kusan 800. So kun ga gara ka tafi exchange ɗin kenan ka je ka siyo. Ina fatan mun fahimta. So duk hanya wadda take ita ce mafi sauki ita muke gaya wa mutane. Ina ganin in dai ba kana da star ɗin available, kana ganin ka so ka yi amfani da ita ba, gara ka je exchange ka siyo shi Aptos ɗin sai ka turo, ko kuma ka samu masu bumburutu, dan shi mai yin bumburutu ɗin maybe bai fiye ƙara maka 300 a kai misali ko 400 ba, instead of ka je can kuma nan idan ka siya da star ɗin, gaskiya yanda na lissafa ƙarin wajen naira 800 ne akai, 0.5 dala kenan. So wannan shine, akwai wannan hanya din ya kasance kafin ya kasance ka zo ka saya shi AFT din ko ka yi bumburutu an turo maka, kamar yadda na faɗa, make sure ka ɗauki phrase na ita wannan wallet ɗin naka. Yanda zaka ɗau phrase ɗinta kuma shine a nan gurin setting, zaka zo ka yi clicking wurin setting kamar yadda muke gani, ga wurin export, sai ka taɓa wurin export ɗin nan. In ka taɓa, gashi za su ce ka yi exporting. In ka taɓa export ɗin, za su ce ka sa pin ɗinka, sai ka sa pin ɗinka, sai su nuna maka wannan phrase ɗin naka, sai ka yi screenshot ɗin su ko ka samu ka rubuta su, ka yi saving ɗin su, save. So ka tabbatar ka yi back up kenan na phrase ɗin. Sannan sai saboda wani lokaci tana da ɗan matsala, zaka zo zaka shigo ka ta sa pin ɗin, suna ce maka wrong. So saboda haka idan har ka yi back up, zaka iya zuwa ka yi importing ɗinta a normal Bitget Wallet, ka cire da asset ɗinka da kake so ka yi amfani da shi a wannan lokaci ɗin kafin ka samu ta shiga. So make sure ka ɗauka kafin ka sako shi wannan Aptos ɗin. So idan dai har ka mallaki shi wannan AFT ɗin naka, sannan kafin in fita daga cikin ita Bitget Lite wallet ɗin in koma in nuna mana yadda zaka sama ita wannan star ɗin da zaka yi upgrade level ɗinka a cikin Tomarket, zan ƙara jaddada mana magana akan wannan wurin task ɗin. In muka duba zamu ga wannan sabon account ne, ba a yi task ko guda ɗaya ba a wannan Bitget Wallet ɗin. So amma make sure kana zuwa kana performing task. Gashi a nan gurin akwai farming da ake yi, akwai farming da ake yi. In kana farming, wannan Keyshat point ɗin zai ke taruwa, wanda da shi suke amfani wurin ba da airdrop. Sati 3 da ya wuce baya, yan uwa sun gani mun kawo wani wannan da suka raba airdrop na Lumia da suka raba na kusan dala 50 50 zuwa sama ma waɗanda suka completing task. Yanzu haka anan muka duba zamu ga akwai wani Ton KP promotion wanda za a raba ton na kusan $10,000, wanda idan ka taba shi za ka ga kawai task task ne za ka yi, ka taba can, ka taba can, a baka point. Duk waɗanda suka completing, muka duba zamu ga gashi akwai inviting friends, wanda suka inviting friends za a raba musu $8,000 na wannan ton din. Sannan $2,000 kuma za a raba ma waɗanda suka completing waɗannan task din ne. Kawai za ka yi following ne a Twitter, nan ka yi joining Telegram din su, nan ka yi joining mini app din, nan ka yi retweeting, shikenan ka gama. Sannan ga Keyshat point da za a baka guda 25 biyar, kun ga guda 100 kenan. So make sure ka zo duk ka yi completing waɗannan task ɗin na cikin ita Bitget Wallet, domin is very important. Akwai alkhairai sosai da ake samu. Kamar yadda na faɗa, a last 3 weeks sun raba wani token na Lumia wanda na kusan dala 50 50 zuwa sama. So ya kasance ka yi completing waɗannan task ɗin gaskiya, domin ya kasance ka tara wannan point ɗin na Keyshat, domin yana ɗaya daga cikin ƙa'ida na shi kansa wannan promotion din, dole sai kana da wannan Keyshat point din. Gashi nan zaka ga a nan gurin sun ce hold at least 3500 Keyshat, wato wannan point din naka sai ya kai at least 3500, wanda tara wannan 3500 din bashi da wani wahala idan dai har ka zo ka yi completing waɗannan task din. Zaka ga idan ka yi completing waɗannan task din, musamman kamar yanzu wannan AFT din da zaka sako, zaka iya zuwa ka yi amfani da star din ka saya. In ka saya da star din, kun ga za a baka wannan Keyshat point ɗin guda 1,000. Sannan bayan an baka guda 1,000 kuma, kun ga 0.1 ne ka sa. To kafin ka yi amfani da shi, sai ka zo nan gurin ma, kun ga add 0.1 AFT. Kun ga yanzu kana da 0.1 AFT a wallet ɗinka, shikenan. Shi ma in ka ce start sai ka yi claiming, shi ma kaga anan ka samu guda 1,000. So zaka ga akwai hanyoyi da yawa da zaka samu Keyshat ɗin wanda zaka iya haɗa wannan guda 3,500 ɗin in time, inda ka bibbi waɗannan task ɗin, insha Allah. So wannan shine a takaice game da ita wallet ɗin. Make sure ka yi setting ɗinta off kuma ka rika performing waɗannan task ɗin. So idan muka koma cikin shi wannan Tomarket namu, idan muka koma cikin Tomarket namu, yanda za ka yi amfani da shi, already dama kan ga yanzu ka riga da ka tanadi shi wannan AFT ɗin a cikin wallet ɗinka ta Bitget Lite. So kawai sai ka zo nan gurin catch the falling star ɗin nan a wurin task kenan, sai ka taɓa gurin catch ɗin nan. Gashi nan catch, gashi nan za su ce open Bitget Wallet in Telegram, sai ka taɓa.
Kana taɓa open Bitget Wallet in Telegram ɗin nan, kamar yadda muke gani, gashi zai redirecting ɗinka zuwa cikin ita Bitget Wallet Lite naka. So gashi nan yana kan redirecting ɗinmu. So yana kan redirecting ɗinmu, gashi yana kan buɗewa. So gashi kun ga idan ya buɗe maka, zai nuna maka cewa gashi ka yi authorizing, sai ka yi clicking wannan authorize ɗin kamar yadda muke gani. Idan ka danna authorize, gashi zai nuna maka ka yi confirming, the same process dai da muka bi wurin connecting. Saboda haka sai ka shigar da pin. So da zaran ka shigar da pin ɗinka, zaka ga zai redirecting ɗinka back, ya dawo da kai. Yana ƙara dawo da kai, sai ka danna wurin wannan catch ɗin. So idan ka kuma ƙara danna wurin catch ɗin, so zai tafi da kai domin ka yi approval na shi wannan transaction ɗin. So kamar yadda muke gani, gashi ya nuno mana transaction ɗin cewa za a ɗauka 0.05 AFT, wanda value ɗin shi muka duba bai wuce 0.67 ba, kamar yadda na faɗa, bai ma ƙarasa 0.7 dala ba a yanzu. So shikenan, sai ka yi confirming. Kana clicking wurin confirm, gashi za su ce ka saka pin ɗinka. So sai ka shigar da pin ɗinka. So idan ka shigar da pin ɗinka, gashi za ka ga zai yi loading. Gashi transaction ɗin shikenan, yanzu can za su cira wannan 0.05 AFT ɗin a cikin wallet ɗinka. A nan kuma za ka ga gashi ya fara loading kamar yadda suka faɗa dama. Gashi "Payment verification will take 5 minutes." So within 5 minutes, kun ga gashi in seconds ma gashi har ya riga da yayi tick, wato ya riga da yayi. So kana zuwa ka dawo kan home page naka, za ka ga balance na ita star ɗinka. Kamar yadda muke gani, gashi sayan ka na farko star guda 100 ne za su baka. Already muna da star guda ɗaya, yanzu gashi ta zama star guda 101. So wannan star ɗin guda 100, kai kuma sai ka zo sai ka shiga wurin level up ɗinka. Kana zuwa idan ka shiga wurin level up ɗinka, kamar yadda muke gani gashi, in ka zo ka shiga wurin level up ɗinka, ko da a ce kana matakin bronze 1 ne, ko da a ce matakin bronze 1 kake, so daga bronze 1 zuwa bronze 2 za a ɗauki star 16 ne. Daga bronze 2 ɗin nan idan za ka tafi bronze 3, nan ma za a ɗau star 16. Kun ga 32 kenan. Sannan daga shi wannan bronze 3 ɗin idan za ka tafi bronze 4, shi ma za a ɗau star 16. Kun ga idan ka haɗa, za ka ga zai baka star guda 40, guda 48 kenan. So nan ma daga bronze 4 kuma idan zaka tafi silver, shi ma zaka bada star guda 16. So wannan star guda 16 ɗin ita ma kun ga zai zama gaba ɗaya guda 64 kenan. To star 64 ce za ta ishe ka ka tafi har zuwa silver 1. Kuma kai gashi kun ga yanzu har ka samu star guda 100. So shine amfanin shi wannan yin amfani da AFT ɗin 0.05. In aka baka star guda 100, ta ishe ka lokaci guda daga bronze ka yi level up ka tafi har zuwa silver at a time. Duk wanda ya rasa wannan second airdrop ɗin shi ya so. Domin gaba ɗaya 0.05 AFT ɗin nan, kamar yadda na faɗa, ko a gurin 'yan bumburutu ne ba wani tsada zai ba. Tsadan shi a ce maka 1,500. Na san ko insha Allah abin da zaka samu na airdrop ɗin sai yafi na 1,500. So make sure ka yi ƙoƙari ka samu ka zo ka bi wannan process ɗin da na yi bayani ka yi. Kana zuwa kawai abin da zaka yi a nan wurin. Kun ga mu yanzu muna matakin wannan ne. In muka fita misali yanzu muka dawo, za ku ga muna matakin bronze 3 ne a wannan account ɗin. So da a ce akwai account ɗin da zan iya amfani da shi in nuna mana wanda yake matakin bronze 1, dama da shi zan yi. So amma already shi wannan account ɗin yana matakin bronze 3 ne. In muka duba, gashi yana matakin bronze 3, wanda a bronze 3 ɗin ma gashi kun ga already mun bada star a cikin guda 16, mun bada star shida, 10 kawai muke nema. So muna bada wannan 10 ɗin, kun ga zuwa nan kuma za a ɗauki 16, kun ga zai zama ga 10 ga 16, kun ga 36. Sannan daga nan kenan idan za mu tafi zuwa silver. So saboda haka yanzu za ta kai mu har zuwa kusan silver 2 ne ma. Misali yanzu in ka zo kai clicking gurin gashi level up ɗinka, gashi za ka ga kun ga gashi silver 3 ma zai kai mu. Gashi current level ɗinmu bronze 3. Sannan muna da star guda 101. So ga inda za ta kai mu after using stars, za ta kai mu zuwa silver 3. Ba ma kun ga silver 1 ba, ba silver 2 ba, silver 3 za ta kai mu. Saboda mu muna bronze 3 ne already. So amma kai maybe sai dai ta kai ka maybe silver 2 idan a bronze 1 kake. In a bronze 2 kake, maybe za ta iya kawo ka har silver 3 din ma. So kun ga lokaci guda ka riga da kayi upgrade ɗinka. Kawai sai ka ce use ɗin nan. Kana taɓa use ɗin nan, kamar yadda muke gani gashi use, in kai clicking gashi nan za su ce maka "You have successfully upgraded." Wani lokaci za ka ga yakan ɗan ɗauki haka sai ya dawo da kai. Gashi nan kun ga "Congratulations", gashi "We are now in silver 3, you have been promoted." Wannan share story ɗin idan kai sharing, gashi za su baka tomato ne guda 2,000, wanda wannan tomato ɗin ana amfani da shi shi ma a yi converting ɗin shi zuwa star kamar yadda muka nuna a bidiyo ɗinmu na baya. Duk mun yi wannan bayani ɗin, wanda idan wancan processes ɗin kana ganin ba za su kai maka bane ba, baka da task ɗin da za su ishe ka ka samu star ɗin da za ka yi upgrade, in ka zo kai amfani da wannan AFT ɗin, shikenan lokaci guda gashi za ka yi upgrade ka tafi silver. Kun ga gashi mu yanzu har mun zo silver 3, wanda idan muna buƙatar tafiya zuwa silver 4 ma, kawai abin da muke buƙata star 34 ne. Muna tafiya za mu zo silver 4, wanda in muna so mu fita daga silver ɗin ma, daga nan kawai ƙarin star za mu nema and 21 more star mu yi reaching wannan level ɗin. So idan muka zo wannan level ɗin shi kuma Za ka ga abin da muke da buƙata 32 star ne kawai, 32 star ne shi ma daga wannan level ɗin. Idan muna so daga shi wannan level ɗin shi ma, idan muna so mu tafi zuwa next level, wanda shi kuma level ɗin gaba da za a kai mu shine level na daga silver sai gold kenan, za a kai mu gold kenan. So idan misali a ce muna so mu fita daga silver ɗin ma mu shigo gold, so kun ga yanzu star ɗin da muke da buƙata gaba ɗaya bata wuce star 64 ba, tunda daga wannan zuwa next za a buƙaci 32, wanda already gashi mun ma bada guda 11, saura 21 muke nema. So ina fatan dai kawai mun fahimci yadda yanzu za mu iya promote lokaci guda mu zo daga bronze mu taho silver ta hanyar amfani da shi wannan AFT ɗin, 0.05 AFT, wanda zaka zo wurin task ka yi amfani da shi bayan ka riga da ka buɗe Bitget Lite wallet ɗinka, ka yi connecting ɗinta, sannan ka yi setting ɗin kayarka, ka sa mata AFT ɗinka, sai ka zo sai ka yi clicking ka yi wannan transaction ɗin insha Allah. Ga waɗanda suke sababbi ne a cikin channel ɗin mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum.